Cikin kakkausar murya, gwamnatin Najeriya ta yi alawadai da juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar Gini-Bissau, tana mai bayyana hakan a matsayin babbar barazana ga tsarin dimokuraɗiyya da zaman lafiyar yankin Yammacin Afirka baki ɗaya. A wata sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasashen wajen Najeriya, Kimiebi Ebienfa ya fitar a Alhamis ɗin nan, gwamnatin ta ce samun labarin juyin mulkin na da matuƙar takaici da damuwa gare ta. Sanarwar ta ce Najeriya ba ta amince da irin wannan lamari da ke ruguza tsarin mulki da ci gaban dimokuraɗiyya ba, kuma ba iya a Gini-Bissau kawai ba, har ma a yankin da ƙungiyar ECOWAS take baki ɗaya. Gwamnatin ta ƙara da cewa wannan mataki ya karya ƙa'idar ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Yammacin Afirka ECOWAS, wanda ta yi kan dimokuraɗiyya da kyakkyawan mulki tare da haramta karɓar mulki ta hanyar da bata dace ba. A ranar Laraba 26 ga watan Nuwamba ne dai wani gungun soji ya bayyana karɓe iko da mulkin Gini-Bissau, kwanaki 3 bayan gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu wanda ake dakon sakamakonsa. Haka kuma, Najeriya ta buƙaci a yi gaggawar dawo da ƙasar ta Gini-Bissau kan turbar dimokuraɗiyya, tare da buƙatar hukumomi su tabbatar da zaman lafiyar baƙin da ke ƙasar, musamman waɗanda suka je sanya idanu kan zaɓukan ƙasar. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.